Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya taya jagoran mulkin sojin Gini Mamadi Doumbouya murnar nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasa, kamar yadda kafafen yada labaran gwamnatin China suka ruwaito a ranar Litinin. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan kotun ƙoli ta Gini ta tabbatar da gagarumin nasara da Doumbouya ya samu a zaɓen da aka gudanar a ranar 28 ga watan Disamba, inda ya lashe kashi 96.72 cikin 100 na kuri'un da aka kaɗa. Zaɓen ya dai gudana ne ba tare da manyan 'yan adawa sun shiga takara ba, lamarin da ya janyo cece-kuce a cikin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na China Xinhua ya ruwaito cewa shugaba Xi ya aike wa Doumbouya da saƙon taya murna a ranar Lahadi. A cewar rahoton, Xi Jinping ya ce China da Guinea sun daɗe suna gina alaƙa bisa girmama juna, daidaito da kuma moriyar juna. Shugaban na China ya ƙara da cewa yana ba da muhimmanci sosai ga bunƙasar alaƙar China da Guinea, tare da nuna shirinsa na yin aiki kafaɗa da kafaɗa da Doumbouya domin ƙara bunƙasa haɗin gwiwar dabarun ƙasashen biyu. Ƙasar Gini mai al'umma fiye da miliyan 14 wadda ke yammacin Afirka na ƙarƙashin mulkin Doumbouya tun bayan juyin mulkin da ya a shekarar 2021. Ƙasar na da ɗimbin albarkatun ma'adanai, musamman bauxite, wani dutse mai ɗauke da sinadarin aluminium wadda ke da matuƙar muhimmanci ga masana'antu. Bayan hukumar kwastam ta China sun nuna cewa daga cikin euro biliyan 105, kimanin dala biliyan 15.1 na bauxite da makamantansa da China ta shigo da su daga Janairu zuwa Nuwamban bara, kashi 76 cikin 100 daga Gini ne. Baya ga haka, kamfanonin China na taka rawa sosai a babban aikin haƙar ma'adanai na Simandou, wanda ake sa ran zai sauya fasalin tattalin arzikin Gini tare da mayar da ita ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya wajen fitar da ma'adanai na iron.